Matashin malami a ɗariƙar Tijjaniya, Sheikh Nasir Ado Musa, ya ja hankalin 'yan Izala waɗanda suke ganin bai kamata ya yi raddi ga babban malamin Izala ɗin nan Sheikh Umar Sani Rijiyar Lemo ba, saboda maganar da ya yi a kan Busiri. An ta dai tattauna maganar da Sheikh Sani Umar Rijiyar Lemo ya yi a kan Busiri, inda ya kira shi da jahili. Sai dai malaman sun mayar da martani ga wannan malami a daidai lokacin da ɗalibansa kuma suka dinga nuna rashin jin daɗi ga waɗannan raddi da wannan malami ya yi wa malaminsu. Sai dai sun karkatar da maganar ta wani manufa, inda suka ce bai kamata ya yi wa malamin raddi ba, kamata ya mayar da hankali ga irin su Masussuka waɗanda suke ƙoƙarin rushe hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai dai matashin malamin ya fito ya tattauna ƙadiyya kan wannan magana, inda ya nuna irin ƙoƙarin da suke yi wajen tattaunawa da 'yan ƙur'aniyun da sauran masu fahimta, sai dai ba irin tattaunawa da 'yan Izala ba.
Manufa na farko shine mun zo kun yi mana ƙarya, muna so mu ƙaryata ƙaryan da kuka yi a ilmance, duniya su gane cewa wannan jirwayen da kuke yi ba gaskiya bane. To yaya za a yi a karya harshen mu ta yanda za mu yi kawaita mu daina magana akan abin da aka mana na kazafi? Na farko kenan, kun ga mun yi haka kun yi nasara. Na biyu shine su wa'innan Kala Kato ko kuma 'yan Qur'aniyun wasu mutane ne wanda sun sa ku a gaba, kamar yanda suna iya ƙoƙarin su ga mun zauna da su lafiya, saboda sun san cewa mu ɗin nan no trouble ne, shugabannin zaman lafiya ne. Yaya za a yi ku kunna fitina tsakaninmu da su, sannan ku mu taya ku ku danne su, ku karasa su, sannan ku dawo kanmu? To sharaɗin ɗaya ne. Yau wai har ana ce mu mu fito mu kare hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ashe an yadda mu musulmai ne. Karatu da muke tattauna akai karatu ne wanda shi wannan malamin da muke karatu akan sa yana da'awar cewa mu ba musulmai bane, mu ɗin nan kafirai ne, a'udhu billahi. Haka yake mana da'awa, domin yana da'awar cewa muna ce komai Allah ne. Yana da'awan cewa bayan muna ce komai Allah ne, yana mana kazafin cewa a littattafan mu ga irin abubuwan da ake faɗi, wanda yana faɗi damu danna muryarsa, yana cewa kafircin da ke cikin ɗariƙar Tijjaniya, da ke cikin sufaye, wannan kafircin ya fi na shaiɗan, wal iyazu billahi. Wanda wannan na daga cikin maganganun da yake faɗi, wanda su ne masu muhimmanci da ya kamata mutane su fahimta cewa yanzu ba burin ka kai ka je ka yaƙo wani bane, kai ɗin ka kuɓuta ne. Duk wani wanda ya kau da kai akan irin wannan abun, to bai san ciwon kansa ba. Bayan da za a yi mutum ya zo ya bayyana ya ce maka kai kafiri ne, kai mushriki ne, sannan kai kuma kana dariya, ai wannan muna tare da shi, bai ta hadisi ba. Ta yaya za a yi wannan maganar? Kadaya da dama wanda masu ta hadisi suke tattaunawa, muna kallon su kaman shan ruwa ne, shan ruwan shayi, za mu warware wannan kadiyan. Wallahi wannan shukran la fakhran. Amma ku a usulubin ku, lokacin da muka ce za mu yarda da maganan ku, mu yarda kuma da maganan cewa mu yaƙi masu karyata hadisi, sun fi ku gaskiya. Domin kai ne ka zo ka ce iyayen Annabi ƴan wuta ne. A lokacin da ka zo kake ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana aikata kaza, ka faɗi wani mummunan kazanta ka jingina wa manzon Allah, kuma ka nace ka ce hadisi ka gani. To kaga anan kuwa sai ya zo ya karyata wannan ma'anan da ka kawo din. Ni ban ji ya karyata hadisi ba, na ji ya karyata ma'anan da ka kawo ni. Saka ku fahimta, a lokacin da kuke so mu zauna da ku kamar musulmai, sai kun yarda mu musulmai ne. Wannan sharadi ne. Ba yanda za a yi mu mika muku wuyan mu, mu mika muku hannayen mu, kuma mu rufe ido, sannan mun san da wukake aljihunku na yanka mutane da sunan kafirai, sannan sai mu mika muku wuya, mu muna yawo da ku a dariya, ana yawo ana ye, amma kuma in an juya kuma shikenan sai a hukunta mu a kwatan mayankan kafirai. A'udhu.